Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sahun Baya, wanda marubuciya Fadila Lamiɗo ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda juyawa ya kalle ta cike da haushi sannan ya ce, "Wa ya gaya miki doki suke amfani da shi? Sai dai ki hau raƙumi irin na wancan gidan wanda Sadiq yake hawa." Yawwa, ai shi nake nufi, ai ya fi sama. So nake in ji ni a sama a makarni. Raƙumi na tafiya da ni ina rawa a kan shi. Ki ce dai kina son ki je ki yaƙi mutanen Ingal. An gaya miki akwai wani rawa da za ki yi ki yaƙe su? Ko ko so kike yi ki je kina rawa wani ya ce yana son ki? Ni gaskiya ba na goyon bayan wannan tafiyar. Ɗagowa ta yi ta kalle shi suka haɗa ido, me yasa a makarnin? Shiru ya yi tare da ƙurawa waje ɗaya ido, zuwa can ya ce, ina tsoron kar wani ya ce yana son ki. Ai ni ba abin da ya kai ni kenan ba, kuma ma duk ga yayyena sai su ce ni suke so, ba wanda zan kula a makarnin. Buɗe idona kawai zan yi, ni ma in ji abin da kuke ji. Miƙewa ta yi cike da murna ta bar wajen yayin da Sagir ya bi bayanta da harara. Inisilim, kai ne da kanka? Ni ne Sadiq. Kai ɗin ne? Kana yin wuyar gani. Na ba wa mahaifiyarka saƙo ta gaya maka a kan tafiyarka Ingal. Na samu labarin saƙon ya same ka amma ba ka zo mun yi maganar ba. Kansa ya shafa cikin rasa abin faɗa, shi ma kansa ya shafa tare da sumbatar goshinsa ya ce, shi kenan. Yanzun jibi ne tafiyar, sai ka fara shiri. Tam. Amma Annanin ba ta faɗa maka alfarmar da na nema ba? Maganar kana son abokin tafiya ko? Eh Abbanin. Ta gaya min mun kuma samu mafita, jibin za ku tafi ku biyu ne. Na gode Inisilim, kar ka damu. Juya baya ya yi yana ƙoƙarin fita, Sadiq ya ce, ni da wa za mu je ne? Dawowa mutumin ya yi da baya ya ce, za ku tafi kai da Munira. Jim Sadiq ya yi tare da rintse idonsa da sauri. Abbanin, kana nufin ta mudiricin Munira? Eh, tare za ku yi tafiyar, za ta maka rakiya. A'a Abbanin, ban so irin wannan tafiyar, ba irin wadda zan yi da ita ba ne, musamman ma ita Munira. Jim mutumin ya zuwa can ya ce, da Munira za ka yi tafiyar. Dalilin ba ta taɓa zuwa ba. Shiru ya yi har mutumin ya fita bai ɗago kanshi ba, komawa ya yi ya kwanta tare da rufe idon shi. Baccin ne ya ƙi ɗaukarsa, don haka ya sauke ƙafarshi tare da ɗaukar waya ya kira Sagir ya sanar da shi son ganinsu da yake shi da Mubarak. Cikin ƙanƙanin lokaci sai ga su cikin shirin bacci alamar sun kwanta. Lafiya kuwa irin wannan kira haka? Inisilim ne yanzu ya zo min da wata magana. Na gaji da irin wannan abin da ake min. Na ɗauki hutu ne don in ɗan huta amma an tura ni Agadas. Duk wannan kuma bai ishe su ba, yanzu kuma wai da Munira zan yi tafiyar. Sagir ne ya ce, ai kai ka ce kana neman abokin tafiya. Ga shi nan ka samu ai. Ai da na ce haka cikinku nake nufi, ba a haɗa ni da ta mudiricin ba. Ban son yarinyar kwata-kwata, idan tana kusa da ni raina ɓaci zai ringa yi. Mubarak ne ya yi ajiyar zuciya sannan ya ce, me a ciki? Ni in ni ne tafiyar zan yi da ita ta min iskanci in kakkarya ta in bar ta a hanya. A bar ta a hanya kuma? Sagir ya yi tambayar yana neman ƙarin bayani ga Mubarak, yana bin Mubarak da kallo. Eh, ‘yar iskar yarinya ce da kuke ganin ta, da wasu idonta fici-fici. Idonta ba fici-fici ba ne Mubarak. Ku daina nuna tsana wa yarinyar nan mana, haba don Allah. Me yasa duk kuka tsane ta wai? Ni ban son ta da tafiyar ma. Duk yadda zan yi in hana ta tafiyar sai na yi, ba za ta je ba. Kai ka je tunda dai ba kwa son ganin ta. To wai kai meye naka? Da an tada zancen Munira ka dinga wani kumbure-kumbure kana tada jijiyoyin wuya. Ƙanwata ce. A'a wallahi, da dai wata a ƙasa. Kamar me misali? Son ta kake. Laifi ne idan na so ta?
Ba laifi ba ne, amma kuma dai an ji kunya. Me ye abin kunyar? Ba ta da martabar da zan so ta ne? Ka gaya min, me ye wata ‘ya mace za ta nuna mata? Wata irin muguwar dariya Sadiq ya fashe da ita wadda ba su taɓa ganin ya yi ta ba. Tare da bin Sagir da kallo. Mubarak ma dariya ya saka tare da faɗin, yau abin ɓoye ya fito fili. Ƙafa Sagir ya sa ya hamɓare Sadiq da har yanzu dariya yake ba tare da ya ce komai ba. Saurin kaucewa ya yi yayin da bai bar dariyar ba, idonsa har da hawaye don dariyar. Sosai Sagir ya ƙule ba na wasa ba, don haka ya hau gadon yana mai kai masa duka. Mubarak ramawa ya shiga yi yayin da Sadiq ke takurewa waje ɗaya yana cin dariyarsa har yanzu. Sosai suka ci uban gadon tare da tattake shi ƙartin maza gabza-gabza har uku, kowanne cikinsu ba ya raga wa gadon. Sauka kan gadon Sadiq ya yi tare da ficewa a ɗakin. Bayan kusan minti 30 ya dawo, da alama wanka ya yi. Gorar ruwa a hannun shi yana kurɓa tare da ajiyar zuciya. Kwance ya samu Mubarak kan gadonsa yayin da Sagir ya fito wanka yana goge jikin. Murmushi Sadiq ya yi bayan ya kalli Sagir ya ce, Sagir, ka ce wannan karon 'yar gida za a yi, mun huta zuwa Agadez ɗauko amarya. Riga Sagir ɗin ke sawa yana faɗin i ɗin. Tahowa ya yi ya amshi ruwan hannun Sadiq sannan ya zaga bayan Mubarak ya kwanta. Shi kuwa tuni bacci ya fara ɗaukar shi. Kana nufin a nan za ku kwana? Ga shi kuwa kana gani. To ni in kwanta a ina? A kanmu, Sagir ya ba shi amsa. Tsaki Sadiq ya ja tare da faɗin, amma gaskiya za ku takura min wallahi. Can ƙurya ya kwanta yana mai ci gaba da tsaki. Washegari tun a masallaci ya nemi Sagir da Mubarak ya rasa. Don haka shi kaɗai ya dawo ɗakin shi. Bacci ya koma yayin da ya ɗauke shi har 11 a.m. Bayan ya tashi wanka ya yi cikin shirin zuwa ɗaukar karatu ya fito. Tun kafin ya isa gurin kowa ya hallara, don haka yana dosar wajen kallo ya dawo gurinsa. Shi kuwa Sadiq sosai yanayin ya burge shi yayin da a kodayaushe yake alfahari da gidan nasu. Ko kaɗan ba su yada al'adunsu ba, kusan dukkaninsu suna girmama yarensu tare da alfahari da shi a duk inda suke. Daga ka shiga babban gate ɗin gidan nasu za ka tabbatar da gidan buzaye ne ka shigo. Yayin da daga gefen dama aka yi ginin ƙasa irin ginin da suke amfani da shi a Agadez. Gefen hagu kuwa gine-gine ne masu zafi irin na zamani kashi-kashi. Gida ne babba sosai na ban mamaki tare da manyan motoci masu ɗumi jere reras a cikin wannan gida. Akwai babban masallaci a cikin wannan gida wanda yake farkon shiga gate ɗin wannan gidan daga ɓangaren dama, wanda aka yi shi da bulon ƙasa domin su a nasu al'adar sun fi daraja sa. Duk arzikin wani mai arziki a Agadez zai yi wuya ka ga ya guji ginin ƙasa, don haka da shi suka yi yawancin gine-ginen da ke da muhimmanci a gurinsu. Kamar masallaci da gurin da suke ɗaukar karatu, sannan farfajiyar da suke gudanar da shagulgulansu na gargajiya tare da gurin shan iska. Su ne ginin da aka yi da bulon ƙasa irin ginin Agadez. Sosai abin ya ba da ma'ana yayin da gidan nasu yake ɗaukar hankalin jama'ar unguwar, domin kuwa da yawansu suna baro manyan masallatai su taho nan sallah saboda burge su da masallacin ke yi. Haka kuma jama'a na yawan kawo baƙinsu har su yi ta ɗaukan hoto a cikin gidan ɓangaren al'adarsu da kuma gininsu a zamanance. Part ɗin Sadiq ne kaɗai a nan gefen da ginin ƙasar yake, yayin da ya zama a can ƙarshe saboda bai fiye son hayaniya ba. Don zuwansu Najeriya aka fitar masa da gefensa lokacin yana da shekara 10 a duniya. Mahaifin Sadiq shi ne na biyu a gidansu, yayin da yake da babban yayansu wanda tun yana samartaka kasuwanci ya dawo da shi Najeriya. Yayin da ya ɗauko matarsa ya taho da ita, wadda ita ma haifaffiyar 'yar Agadez ce, cikin wani gari da ake kira Ingal, wanda su ma duk haifaffun can ɗin ne. A nan Najeriya suka haifi yaransu biyu, Mubarak da Lubna. Mahaifinsu Alhaji Mustapha yana tsananin ba su kulawa ta musamman. Shi kuwa mahaifin Sadiq irin sana'ar Alhaji Mustapha yake, wato sayar da gwalagwalai tare da ƙaninsa Jafar. Inda daga baya yayansu ya buƙaci da su dawo Najeriya su gudanar da sana'arsu tare. Ran mahaifiyarsu bai so ba, amma tana son haɗin kan yaranta, don haka ta haƙura. Bayan kasuwanci ya kankama duk suka kwaso iyalansu. Yayin da Sadiq ya fi dukkaninsu girma. Mahaifiyar Lubna da Mubarak, Hajiya Murja, ita ce babba a gidan. Hajiya Fatima ke bi mata, wadda ita ce mahaifiyar Sadiq da Sagir, wadda take mata ga Alhaji Abubakar.
Sai Hajiya Aisha ita ma yaranta biyu a yanzun Aliya da Munira. Yayin da mahaifin Aliya da Munira ya fi shahara a ɓangaren malumta a yanzun shahararren malami ne a garin Abuja da kewayenta suke alfahari da shi wanda suke wa laƙabi da Sheikh Ja'afar. Wannan shahararren family suna zaune ne a Abuja, Nigeria yayin da mahaifinsu da danginsu gaba ɗaya ke zaune a Agadez cikin Ingal. Tun asalinsu sun gadi arziki, kuɗi, gonaki, zinare da kuma arzikin raƙuma. A cikin arzikin suka taso, yayin da iyayen su ma cikinta suka taso, don haka ba su san wani abu talauci ba. Haka kuma suna da ilimi na zamani. Yanzun kuma su ma sun koyar wa yaransu neman ilimi na addini da kuma na zamani. A yanzun haka banda Aliya da Munira duk sun kammala karatunsu aiki suke inda Lubna ke aiki a gidan rediyo nan a cikin Abuja. Mubarak kuwa babban likita ne da ke aiki ƙarƙashin gwamnati, Sagir kuma ma'aikaci ne a ma'aikatar wutar lantarki ta ƙasa. Shi kuwa Sadiq ma'aikacin banki ne wanda yake riƙe da muƙamin Personal Financial Advisers. A yanzun dai Aliya da Munira ne ke ƙoƙarin kammala karatun yayin da Aliya ke ɓangaren kiwon lafiya. Munira ke karanta lauya. Wannan kenan. A ɓangaren sauran ƙannen Sheikh Ja'afar mata kuwa su uku ne idan an haɗa su shida kenan duk suna Agadez da iyalansu. Illa 'yar ƙanwarsu Khadija da suka riƙe a nan Abuja har suka aurar da ita. Wadda a yanzun yaranta biyu da mijinta Bafulatanin asali da suka haɗu nan cikin garin Abuja. Muryar Malam ya ji cikin kunnensa yana faɗin Sadiq, me ke damunka? Dawowa ya yi daga dogon tunanin da ya yi tare da faɗin ba komai. Taɓe baki Malam ya yi sannan ya ce ka rufe mana da addu'a. Kallon gurin ya yi ya ga ashe har an yi karatun an gama. Gyaran murya ya yi sannan ya buɗe baki ya gabatar da addu'a. Malam ne ya fara miƙewa sannan Sadiq ɗin. Hango Munira ya yi tana ta murna tare da yawan kallonsa da alama yau cikin farin ciki take. Kuma sai satar kallonsa take tana murmushi. Malam ne ya ɗaga murya ya ce Sadiq kana shiri kuwa? I, Inisilim ina yi, ta yi kyau, ya yi kyau. Part ɗinsu ya nufa yayin da Aliya da Munira ke bin shi a baya. Sagir ne ya kalle shi ya ce Sadiq tunanin me kake har malam ya maka tambaya har uku? Hankalinka gaba ɗaya baya gun karatun. Ni ɗin? Kai kuwa? Bayan ya maka tambaya har sau uku baka amsa ba sai Munira ta ɗaga hannu. Tsayawa Sadiq ya yi cak, Munira kuma? I, Munira. Ta amsa ɗin kuma? Ta amsa. Tunawa ya yi da irin kallon da take mishi don haka ya tsaya tare da juyawa ya kalli part ɗinsu da suka shiga yanzun nan. Jinjina kansa ya yi sannan ya wuce cikin sauri ya bar Sagir a gurin. Tun dawowarsu daga karatu Munira ta haɗa kayanta cikin manya-manyan akwatuna har biyu, yayin da ma mahaifiyarsu ta saya mata tsarabar da za ta yi tafiyar da shi. Gaba ɗaya gidan ta gama karaɗe shi da labarin tafiyarta, yayin da kowa na cikin gidan ke faɗin Ingal za su yi. Ingal za su yi babbar baƙuwa wacce ba su taɓa yi ba. Misalin ƙarfe 5:12 Munira ce zaune gaban Hajiya Fatima tana faɗin Umma, idan muka isa gobe abu na farko da zan fara yi hawa raƙumi. Kin san ni ko raƙumin wa zan hau? Sai kin faɗa. Raƙumin tsoho. To ai in dai wannan ne Sadiq ya riga ki hawa tun yana ƙarami raƙumin tsoho yake hawa kuma har gobe ya je sai ya hau. To ai kuwa da na hau ya bar ƙara hawanta. Wai ku gidan nan kuna ba ni mamaki. Komai sai a ce Sadiq, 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 Sadiq. Ba ku da magana sai tasa kuma kowa. Ko dai ya asirce ku ne? Dariya Hajiya Fatima ta yi yayin da Munira ta ce Allah kuwa bala'in haushi abin ke bani. In gaya miki dalili Munira, saboda shi ne jikansu na farko. Ya shiga ransu sosai. Taɓe baki ta yi cabɗi don ba su san ni ba ne da sun gan ni sun bar ƙara son shi. Wallahi Umma har na ƙosa gobe ta yi in gan ni ina shiga cikin Agadez. Ji na fa zan yi ina zullo Umma. Dole ki ji kina zullo tunda ke mazari ce. Saurin juyawa ta yi bayanta, Sagir ne fuskarsa a haɗe. Annanin ki faɗa mata sai dai ta koyo rawa a can ba dai ta yaƙe su ba. Anya kuwa Sagir ta fa iya rawar tamu. Ka san 'yar na gada ce. Idonsa ya ƙifta wa Annanin tasa yayin da ta yi saurin kawar da idonta tana faɗin anya kuwa Sagir ba kishi kake ba?
Cikin sauri ya shafa kansa tare da saurin juyawa ya bar falon. Hajiya Fatima mai da kallonta ta yi gun Munira. Munira, to ko dai 'yar gida za a yi ne ke da Sagir? Saurin kallon bayan Sagir ɗin Munira ta yi a daidai lokacin da ya buga ƙofar, don haka a lokacin da ya bugo ƙofar, don haka Munira ta ce, wallahi Umma kin ba shi kunya. To tun da ga ki ba sai ki gaya min ba. Miƙewa Munira ta yi cikin yarensu take faɗin, bara na tambayo shi na dawo. Dariya Hajiya Fatima ta yi ita ma cikin yaren nasu ta ce, ja'ira. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.